Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 21.
Ya naka auren? Ummi ta haƙura? Ummi ce fa. What she wants is the only valid choice. Dan ya bashi labarin yadda ake ciki akan magana aurensa, sannan daga baya bashi waje ya shirya, ya fito cikin 'yan uwansa. A hankali kuma ya saki jiki, musamman yadda ya ga kowa yana ta haba-haba da su shi da Usman.
Duka su biyun sun san Ummi bata san da maganar mama ba, kuma ba sa son ta fara ji a bakin su. Don haka suka ja bakinsu suka yi shiru. Duk da shi abin bai ce kada su faɗa mata ba, kuma bai ce su gaya mata ba. Haka suka ci gaba da harkokinsu cikin 'yan uwansu. Duk wata tambaya da suke da ita sun bata a ransu. Ranar Laraba tun wajen ƙarfe 9 na safe suka fita suka tafi makarantar su Yusuf. Ana yin sport kuma Yusuf zai yi basketball, da haka Khalil ya ja Usman da Abdullah suka tafi. Suka bar mama da Abba a gida. Sai wajen 12 na rana suka dawo. Suna shigowa mama ta miƙe ta fara guda irin ta Laraba tana tafi. Su kuma su Usman suka dinga mata dariya. Khalil ya kalli Abba ya ce, "Abuya, min it gawis." Ya yi dariya ya ce, "Your brother Usman." Ya kalle su da alamar tambaya a idonsa. Kafin ya yi magana mama ta kama hannun shi ta jawo shi ta zauna da shi kusa da Abba tana dariya. Bayan ya zauna, Khalil da Abdallah su ma suka karasa suka zauna suna dariya. Khalil ya dubi Abba ya ce, "Somebody just got married." Abdallah ya kalle shi sannan ya kalli Abba, wanda gaba ɗaya hankalinsa yake kan Usman da yake zaune a kusa da shi. Cike da murmushi Abban ya kalli Usman ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Congratulations. An ɗaura maka aure da Sumayya few minutes ago." Ya zaro ido yana kallon Abban da murmushi da mamaki a fuskarsa. Abba ya dariya ya ce, "Yanzu baban Hamid ya kira wani ya sanar da ni." "Ya aka yi haka, Abba?" "Jiya da muka gama magana da kai na kira babanka Hamid. Na ce su Musa za su shigo Abuja yau. Idan sun je ya haɗa su su je gidan su Sumayya. Na ce idan sun je su tabbatar an ɗaura aure kafin su fito. In ya so daga baya mata sa kai kayan aure su bikin su." Ya jinjina kai yana murmushi. "Wow. I hope that is okay. Because idan aka ce a saka rana ba a ɗaura aure ba akwai damuwa, kai ka sani." Ya gyaɗa kai ce, "Na gode, Abba." Abdallah da Khalil suka miƙa masa hannu suka sake yi masa murna. Mama ta fito ɗauke da faranti da alawoyi irin na Larabawa ta aje musu, sannan ta koma ta kawo madara ta aje. Ta miƙa kowa alawa tana faɗin, "Idan yara suka dawo, Abuya will take us out for dinner don mu yi celebrating. Usman ya zama mai mata biyu, like father like son." Khalil ya ce, "Saura ni ma, mama." Abba ya ce, "Small boy, wa yake magana ka?" Abdullah ya ce, "Ato, saura ni dai." Suka yi dariya gaba ɗaya. Duk wani abu da ake buƙata wajen karɓar kuɗin aure an tanade shi. Baba Sani ma ya yi rawa gani. An yi snack sosai, an tanadi ruwan roba da drinks kala-kala. Akwai ragowar ƙannan abansu, Baba Imam da Baba Isuhu da suke Kano, su ma duk sun zo. Tarba ta mutunci aka yi wa iyayen Usman. Bayan sun gama gaisawa aka gabatar da kuɗin aure da sadaki. A nan Baba Hamid ya kawo shawarar suna so a ɗaura aure. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura auren. Aka rabu kowa yana son barka. Suna sallamar baƙin, Baba Sani ya ɗauki Baba Imam da Baba Isu suka wuce gidan Umma. Ta riga ta san da magana karɓar kuɗin, don haka ba ta yi mamakin ganin su ba. Nan suka zauna a falo suka gaisa. Baba Isu ya miƙa Umma kuɗi yana faɗin, "To, ga wannan, ɗiyata ta yi goshi. Sai a bari a wajen ki haɗa a siyayya. Amma fa an ɗaura aure, don a shirye suka zo. Ga sadaki, ga kuɗin aure gaba ɗaya. Daga baya za su kawo kayan lefe a biki." Ta buɗe baki tana kallon su da mamaki. Ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah, to Allah ya sa haka ne fa alkhairi. Amma ita Sumayyan tana makaranta bata ma san ta zama mata aure ba. Ko ya za a yi mata a ce ta dawo?" Baba Sani ce, "A'a, ba ma sai ta dawo ba. Ai shi ma angon nata yana can Egypt, sai ƙarshen sati zai dawo. Idan da wani bayani za mu ji daga baya. Yanzu dai kawai sai dai a kira ta a sanar da ita ta zama mata aure, igiya ta hau kanta." A nan ya zaro wayarsa daga aljihu ya lalubo lambar wayar Sumayya ya danna mata kira. Tana amsa ya sa wayar a handsfree. Bayan sun gaisa ya ce, "Sumayyatu, to barka, Allah ya sanya albarka. Surukanki da suka zo kawo kuɗin aurenki sun nemi a ɗaura aurenki da Usman kuma an ɗaura. Ni da iyayenki su Isuhu mun ba da aurenki kuma an ɗaura auren, mutane sun shaida. Kin zama matar Usman, Sumayyatu."
Shiru, bata ce komai ba sai numfashi da take saukewa ta cikin wayar. Shirin yayi yawa, ya ce, "Kina ji na kuwa, Sumayya?" "Eh, ina ji, baba." "Yauwa, to sai ki kula, an ɗaura miki aure. Idan kin gama lecture ɗin zuwa ƙarshen sati sai ki taho gida." "To baba." Suka yi sallama, ya aje wayar, suka gama tattaunawa da Umma, sannan suka yi mata sallama suka tafi. Suka bar ta ita da Maryam da Aminu suna mamaki tsakanin murna da jimami. Suka kira Sumayyan, suka haɗu ta waya suka yi ta shewa. Tunda aka sanar da ita an ɗaura mata aure, jikinta ya sanyi gaba ɗaya. Ba wai auren ne ba ta so ba, amma dai an shammace ta sosai. Nan suka zauna a ɗakinsa ita da ƙawarta Fatima suka yi ta murna. Fatima tana tsokanar ta Mrs. Usman. Ta ɗauki wayarta so babu iyaka da niyyar kiran Usman, amma sai ta kasa. To me za ta ce masa? Yanzu fa shi ɗin mijinta ne. Amma sun yi waya da safe, ko ya gaya mata za a ɗaura musu aure. Bayan sallah azahar tana kwance akan gadonta a ɗaki yayin da Fatima ta je siyo musu abinci, wayarta ta fara ƙara. Ko bata duba ba ta san Usman ne, dan ringing tone ɗin da ta saka masa daban ne. Ta amsa kiran sannan ta kara wayar a kunnenta. Ko sallama ta bai tsaya amsa ba ya ce, "Hey, beautiful Mrs. Usman." Da ya murmushi mai sauti wanda ya sa shi ma nashi murmushin ya ƙaru. "Shi ne baka gaya min za a ɗaura aure ba ko? Ni ma Abu da Baba Hamid ba su gaya min ba. Are you not happy?" Da ya dariya ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "Good girl. So how are you?" Suka gaisa suka ɗan taɓa hira. Ya ce, "So you are now mine. All mine, ni kaɗai." Da ya dariya, gaba ɗaya ta ma rasa me za ta ce masa. Sai murna yake kamar wani yaro. "Za mu haɗu weekend ko? Kin san Friday zan dawo." "Ni ma Saturday zan taho. Yanzu ma don muna test ne, da har Umma ta ce in taho gida." "No, ba tahowa zaki ba. Zan zo in ɗauke ki on Saturday ɗin." "Friday fa za ka dawo. Ka bari kawai za mu taho ni da Fatima." "No, I will come and pick my wife up. Okay?" "Okay." Suka ƙara yin hira sannan daga baya suka yi sallama. Ranar haka suka wuni waya, da ya ajiye sai ya sake kiranta. Tunda Ummi ta bata wannan turaren maganin ta tanadi haɗaɗɗen turaren wutarta. Saboda idan ta yi wancan ranar Laraba, to ranar Alhamis kuma sai ta bi da turaren wuta. Da haka gari yana wayewa ta kunna, ta bi duk wardrobe ɗin kayan Usman ta turara sosai. Sai da ta gamsu ko ina ya samu, sannan ta bar shi, ta mai da wardrobe ɗin ta rufe. Tana gama ta yi wanka ta fice, ta nufi gidan Biba. Sun kwana biyu bisa haɗu ba, saboda Biba ta tafi Bauchi, sai jiya ta dawo. Ta riga ta gaya mata ba za ta aiki ba, don haka kai tsaye ta wuce gidanta. A falo ta same ta kamar dama ita take jira. Nan masu aiki suka kawo musu kayan ciye-ciye, suka zauna suna ci suna hirarrakin su. A nan ne ta sanar da ita yadda Usman ya bar motarsa saboda kawai a dinga kai Sumayya unguwa. "Kai ƙawata, wannan yarinya mai ya ce. Wato sun samu saniyar tatsa kenan tun ma kafin a yi auren. Wai su an samu mai kuɗi. Tab! Ki banni da abin da ya ishe ni. Wallahi saura kaɗan yarinya nan ta ɗora min hawan jini. Wallahi har kasa bacci nake saboda baƙin cikinta. Na ma yi zaton tun da ya tafi Egypt ɗin nan zan ji shiru. Amma ashe da ya ce ya baiwa Mustapha motarsa ya kai sabis, shi bari yayi a ci gaba da yi mata hidima." Ta jinjina kai. "To ai ke ce wallahi. Yarinyar nan fa sai an yi mata da gaske. Ki bari yaran Hamza su sace ta su kai ta daji su jawo shegiya kunne sannan su sako ta. Wallahi dole ta bashi idan ta san za a iya ɗaukar ranta a kan shi, kuma ta san ana kula da duk wani motsinta. Wallahi na fara tunanin hakan nima. Dan bar mata motar nan da ya ba ƙaramin ɓata mara suka yi ba ita da shi. Kin ga da ina cewa zan gwada wannan turaren na wajen Ummi, idan bai yi aiki ba sai a yi haka. Amma wallahi yanzu duk na sare. Haka nake ta bata chance amma bata ganewa. Ki kirawo Hamzat kawai a ci min ubanta. Yana dawowa idan turaren ya yi aiki fine, idan bai yi ba ma da kanta za ta guje shi, ko don wuya." Haka ne. Nan suka zauna suka ci gaba da ƙulla yadda za su yi Hamzat da sa Sumayya ta rabu da Usman ta dole. Sosai Abba ya ji daɗin yadda Usman da Abdullah suka sake tare da su Khalil. Bai yi tsammanin za su fahimce shi da sauƙi haka ba. Ya gama yi wa mama bayani, nan da sati 3 lokacin zai kama on the 18 December za su taho ita da yara su same shi a Kano. An gama gyara gidansu wanda yake Lamido Crescent. An saka duk wani abu da suke buƙata. Khalil ne kawai idan suka je zai koma Egypt ɗin, don ya riga ya fara jami'a a can. Amma ragowar yaran gaba ɗaya a Kano za su koma karatunsu. Ranar Juma'a da su Abba za su wuce Najeriya, Ranar gaba ɗaya su Surayya ƙin zuwa makaranta suka yi, suka ce sai sun je airport sun raka brother Usman da Abdallah. Tun wajen 9 na safe suka tafi airport ɗin domin jirgin sa 11 na safe zai tashi. Wajen ƙarfe 10:30 na safe aka fara hawa jirgi. Su Usman da Abba suka miƙe, su Khalil suna bin sa a baya. Sun zo inda za su shiga, Surayya ta miƙa Abu wayarta ta ce, "Abuya, kai mana goodbye video da brother Usman." Ya karɓi waya ya ja baya fara musu video. Gaba ɗaya su Khalil da su Surayya suka miƙe, kowa ya rungume Abdallah da Usman suna yi musu bye bye. Suka shige, sannan Khalil da ƙannansa suka fice daga airport ɗin. Suna zama a jirgi kafin jirgin ya tashi, Abdallah ya fara duba wayarsa kafin network ya fara rawa. Yana buɗe Instagram ya ga Surayya ta yi posting ɗin bidiyon sa a airport daidai inda suka rungume su suna yi musu bye bye. Ta yi tagging ɗinsa ta rubuta, "Goodbye Akoya, see you soon in Nigeria." Ya yi accepting ɗin tag ɗin sannan ya yi commenting da "See you CC." Ya mayar da wayar ya ajiye suka ci gaba da hira da Usman wanda yake zaune kusa da shi. Suna sauka a Najeriya ƙarfe 4:30 na yamma, ya lalubo wayarsa ya buɗe WhatsApp. Ya rufe baki da mamaki, ya matsa kusa da Usman yana nuna masa wayar tasa yana faɗin, "Tab, na tono sama da kara. Kaga wannan bidiyon da Surayya ta yi tagging ɗina, wallahi na manta na yi accepting. Kaga har Ummi ta gani. Shine ta yi ta tura ta WhatsApp tana tambaya ta waya ina ka samu wannan yarinyar kai da Usman ɗin. Tab, kawai ka ce mata hoton bai yi downloading ba, ka fice kawai sai mun je gidan." Abba da yake gefen sai ya ce, "Me za a yi idan an je gida?" Har Usman zai waske, Abdallah ya nuna Abba saƙon. Abba ya kalla ya dariya ya ce, "Ba ruwanku da maganan nan. Idan muka je gidan zan yi mata bayani insha Allah. Ku dai ku zama neutral ko ku goya mata baya, tana buƙatar haka. Ka san ba ta ɗaukan pressure yadda ya kamata, kuma idan bata sami yadda take so ba, tana rikicewa." Ok, suka amsa suka ci gaba da tafiyarsu. Suna da ƙarasa wajen mota inda direban Abba yake jiran su, wayar Usman ta fara ƙara. Yana duba ya ga Maryam ce, ƙanwar Sumayya. Ya yi murmushi sannan ya ɗaga wayar. Ba tare da ta amsa sallamarsa ba ta fara magana cikin matsananciyar damuwa. "Usman, ba a ga Sumayya ba." Nan take ja ya tsaya, ya buɗe baki yana mamaki. Abba da Abdallah su ma suka tsaya a gefensa suna so su gane abin da ke faruwa. Ya sauke waya daga kunnensa ya sake duba don ya tabbatar da wa ma yake magana. Sannan ya mai da wayar kunnensa ya ci gaba. "Ban gane ba a ga Maryam ba. Ba a ganta ba kamar yaya? Ba a ganta ba. Tun ɗazu nake neman ka ban same ka ba. Ƙawarta ta kira wani a waya ta ce tun safe suka fita karatu bayan makaranta. Shine ita Sumayyan ta koma ɗaki ɗauko musu da duma. Tunda ta tafi ba su sake ganin ta ba. Sun duba ko ina, kuma ana kiran wayarta ba ta ɗauka. Wallahi ba a ganta ba. Aminu dai ya tafi Zariyan shi da Baba Sani, amma ba a gaya wa Umma ba ma. Ba a ganta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara zan kira ki. Zan kira ki yanzu, ni ma zan wuce Zaria." Ya katse wayar ya dubi Abba da Abdallah da suka yi zurfi suna kallon sa. Ya ce, "Ba a ga Sumayya ba. Ta ɓata a Zaria, ba a ganta ba." Kafin su amsa, kiran da yake danna Mustapha ya shiga. Yana ɗaga ya ce, "Man, an sace Sumayya a Zaria. Please mobilize your boys. Har police ma. Ina airport, zan same ka mu wuce Zaria." Ya sanar da shi inda zai same shi suka aje wayar. Ya yi wa Abba bayanin abin da ya faru, suka karasa suka shiga mota suka kama hanyar ofis ɗin Mustapha don su ajiye Usman. Suna zaune a mota Abba shi ma ya dinga waya. Ya kira Commissioner of Police, sannan ya fara kiran manyan contact ɗinsa na Zaria da Kaduna. Haka suka sauke Usman bayan Abba ya bashi lambar abokinsa MB Tukur, wanda babba ne a DSS ta Kaduna. Kamar yadda suka saba duk lokacin da Abba zai dawo daga tafiya, yau ɗin ma haka suka yi. Gaba ɗayansu sun haɗu a gidan Ummi don yi masa maraba. Har Nabila ma ta zo da ita da yaranta da yake yau ɗin ranar Juma'a ce. An gyara gidan tsaf sai ƙamshi yake tashi, sannan ga abinci kala-kala. Har da kek wanda aka yi shi na musamman don tare Abdallah. Sai kaiwa da kawowa ake yi, kowa na walwala. Dab da magariba Abba da Abdallah suka shiga gidan. Direba yana tsaye da mota a filin tsakar gida, jikokin Abba gaba ɗaya suka rugo da gudu suka yi masa sannu da zuwa. Gaba ɗayansu suka yanyame Abba, suka sako shi a gaba har cikin gida. Sultan da Halifa, manyan 'ya'yan yaya Ruƙayya, su ne kawai suka taro Abdallah, don su ne suka saba da shi kafin ya tafi karatu. Suna shiga falon, Ummi ta miƙe ta tare su. Ruƙayya, Nabila, Sa'ada da Nihila su ma da suka miƙe suka yi masa sannu da zuwa. Ummi ta kama hannun Abdallah wanda yake tsaye a gefenta yana gaishe ta, ta ce, "Sannu Abdallah, an sha boko. To dakta zan ce maka ko profesa?" Ya yi dariya ya ce, "Abdallah dai Ummi, iya masters na tsaya."
Sai na tara ƙarfi sannan zan koma na PhD ɗin. To Allah kai mu lokacin. Ina yayanka? Ko a can kuka baro shi ne? Da shi muka dawo, ya ɗan tsaya wani waje ne. Ina kenan da har zai kasa zuwa gida a gaisa? Ko Abba ne ya aike shi? Kafin Usman ɗin ya ce wani abu, Abba ya ce no, matarsa ce ba a gani ba. Shine suka wuce wajen neman ta shi da abokinsa. Nan take kanta ya kulle, da ita da su Ruƙayyan gaba ɗaya. Cike da mamaki ta kalli Nihila, sannan ta kalli Abban. Wace matar tasa kuma, wadda ga ta anan har za a tafi neman ta? Cikin halin ko in kula ya ce, oh, ashe ban gaya muku ba. Kin san an ɗaura masa aure da yarinyar nan Sumayya ranar Laraban nan da ta wuce. Ta ƙara takobi ta matsa gaban Abban tana yi masa wani kallo. Ban gane an ɗaura masa aure da Sumayya ba. Ban gane ba. Aure Usman ɗin ya ban sani ba, kuma babu wanda ya gaya min. Ban fa gane ba. Ta faɗi cikin ɗaga murya da jin zafin maganarsa. Su Musa ba su zo nan ba ne? Ai daga nan wucewa kawai suka yi suka ɗauki Hamid, suka je suka kai musu kuɗin aure gidan su Sumayyatin. Shine suna zuwa Hamid ya biya sadaki ya ce a ɗaura aure kawai. Kuma shine su Musan ba su gaya min ba saboda munafurci. Ya watsa mata wani kallo, ya buɗe baki zai magana wayarsa ta fara ringin. Ya zaro waya daga aljihu ya amsa, ya kara a kunnen sai ya fara magana. Sannan ya kewaye ta ya wuce ya nufi sama. Ta juya ta kalli Nihila wadda take zaune akan kujerar zaman mutum biyu tana fitar da hawaye suna lallashinta. Ba zai yiwu ba, ta faɗa a fusace, sannan ta ba Abban sama da sauri tana yi tana tsallake mata takala. Abdallah ya ƙarasa ya zauna akan kujerar zaman mutum ɗaya cike da damuwa. Ya aje jakar kwamfutarsa wadda take hannunsa, ya ɗauko jakar alawa ya miƙa Sultan. Ya ce, sarki ga alawa, ku je wajen Ladi ga ta can a kicin ta raba muku. Suka karɓa suka fice da gudu. Nihila ta ture hannuwansu da suke bayanta suna lallashinta, ta miƙe a fusace. Fuskarta ta yi jawur, ta shiga ɗakinsa da yake ƙasa a fusace ta mako ƙofar. Suka bi ta da kallo na mamaki. Sa'ada ta miƙe daga inda take ta koma kusa da Abdullah tana faɗin, Abdullah, wai me ya faru ne? Kuna Egypt ɗin Usman ya ce a ɗaura masa aure? Ba fa shi ba ne, Abba ne da Baba Hamid. Rukayya da Nabila suka wuce suka bi bayan Nihila. Tab, akwai rigima. Wallahi har na fara zazzaɓi. Don Ummi sai ta tayar da hankalin kowa. Allah ya sa ma dai kada ta yi wa Usman ɗin baki don ta tsani yarinyar nan. A tsaye a tsakiyar ɗakinsa ta same shi yana magana a waya. Alright, please idan kun samu wani clue let me know. Dan akwai abokinsa shi ma ma'aikacin ne. Sannan na yi wa IGP magana. Na san zai tura boys ɗinsa shi ma. Allah ya sa dai a same ta, don gashi har dare ya fara yi. Sai ka yi sallama ya katse wayar ya ajiye ta akan gado. Ya zauna akan kujerar da take gefe guda ya fara ƙoƙarin cire sau cikin da yake ƙafarsa. Ni fa ban gane me kake faɗa ba. Ya za a yi ga matar Usman a nan, sannan ka ce mun an ɗaura masa aure, kuma ba ma gaya mun ba. Ya jinjina kai a gajiye kamar da ya ƙosa da magana da ita. Zauna yanzu in gaya miki. Ya ba ta amsa yana nuna mata gefen gadon. Ta zauna tana cika tana batsewa tana masa kallo mai cike da tuhuma. Ya gaya min yana son yarinyar nan Sumayya. Da kaina na gabatar da bincike akan iyayenta komai lafiya. Muna Egypt na ba da umarnin a kai kuɗin aure. Shine da suka je kai kuɗin auren Hamid ya ga ya dace a ɗaura auren kawai. Shine suka ɗaura auren, aka samu shaidu aka shaida. Yanzu haka kuma muna shigowa garin nan aka sanar da shi cewa an neme ta an rasa. Shine ya tafi neman matarsa. Na san dai yanzu kin gane ko? Ta ja tsaki sannan ta miƙe a fusace. Ba zan gane ba. Wallahi duk kai ka shirya min wannan maƙarƙashiya. Nihila fa a matsayin uba ta ɗauke ka. Amma shine zaka sa a mata kishiya ba tare ma da an bata notice ba? Ni ma a matsayin na ɗauki Nihila. Kuma ko mijin Rukayya ne ya ce zai ƙara aure, zan wuce masa gaba ya ƙara, tunda na san ya kai ya ƙara. Ta sake jan tsaki sannan ta fara kaiwa da kawowa a ɗakin. Gaskiya ba na son irin wannan abun, kuma ka sani, don wallahi za a samu matsala. Mata ɗaya na sani da Usman ita ce Nihila. Sai dai duk abin da za ku yi kai da shi ku yi, ba zai yiwu ba wallahi. Kai da baka ƙara auren ba mutuwa kai? Ai da sai ka bashi haƙuri da ya ce zai ƙara auren. Da mun haɗe baki ai dole sai haƙura. Cikin halin ko in kula ya ture takalman da ya cire, sannan ya ɗauki ƙafarsa ɗaya kan ɗaya ya ɗora. Ya ba ta hankalinsa gaba ɗaya, sannan ya ce ai ni na ƙara, wataƙila shi sa ban mutum ba. To bo, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta yi kasake kamar wadda take jira wani ya fasara mata abin da ya ce. Cikin rawar murya ta ce, oh, me ka ce?
Na ce ni na ƙara aure, wataƙila shi sa ban mutum ba. Ta matsa ta koma gefen gado inda ta tashi ta tsatsare shi da ido. Cikin murya mai kama da tsata ce, ban gane ka ƙara aure ba. Kai ma auren aka ɗaura maka koya? Ni dama can da aure na. Dan Allah ka bari. Ka san dai yanzu ba lokacin wasa ba ne ko? Mafita ake nema. Dan ba zan karɓi wannan auren na Usman ba. Ya murmushi yana jinjina kai. Bai ni ya gaya miki ba. Na so sai mun koma Kano. Duk da ma dai ban san ko za ki koma Kano ko ba za ki koma ba. Akwai yarinya wadda kika ga hotonsu da Usman da Abdallah a Egypt. To ‘yata ce. Da ta buɗe baki tana bin sa da wani irin kallo. Cikin halin ko in kula ya janyo ya jakarsa wadda ya shigo da ita a hannunsa. Ya buɗe jakar. Ya zaro katin hoto ya miƙa mata yana faɗin, tun bayan da kika rusa aure na da Fatima da shekara 1 na samu mata a Egypt na aure. Kusan shekaru 20 kenan. Ga suna yaran mu 5. Da bi hoton da kallo mai cike da firgici da tuhuma. Abba da Mama suna zaune akan kujera suna murmushi. Sun saka Yusuf a tsakiya, yayin da sauran yaran suke tsaye a bayansu. Ta dafe ƙirji tana fitar da numfashi da kyar tana huci. Hoton ya zame daga riƙon da ta yi masa yayi ƙasa. Ta haɗe hannunta ta ɗora a kai, hawaye suka ɓalle a fuskarta.
Aha. Yau ko kukan jini zaki yanzu aikin gama ya gama Ummi, sai dai ki haƙuri kawai. Rijala ake gaya miki, duk inda kika kai ga abinki sun wuce tunaninki. To, ko Umman za ta koma Kano? Ko kuwa za ta bari ya koma tare da nashi iyalin na asali? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum.